Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Manuniya. To, labarin da za mu ji ko kuma da zan baku ba kagaggen labari ba ne, abu ne wanda ya faru, ake ce mishi wato true life story ko kuma true life event. Akwai wata rana ina zaune a office, wata budurwa ta zo ta same ni. Lokacin ta zo ta iske ina gabatar da shiri a talabijin, domin akwai shirin da nake gabatarwa a lokacin nan tun 6:30 na safe har zuwa ƙarfe 8, ina jin ko 8:30 na safe. Wanda suka san ni fiye da shekara 10 za su iya tuna wannan shirin da nake gabatarwa, ba sai na ambace shi a nan ba. So ko da na shiga ofis ina, aka ce ma akwai wata ta zo tun da nake gabatar da shiri. Na ce ta shigo ofis. Bayan ta zo mun gaisa, sai na ga alamun tana cikin damuwa, kuma idon ta haka ya dan fito saboda kuka. Sai na ce mata menene sunanta, ta gaya mu sunanta da kuma adireshin da ta fito duk na rubuta. Na ce me ke faruwa? Abin da kawai ta gaya min shine ina da ciki. Na ce ciki? Eh. Ke matan aure ce? Ce a. Na ce ya aka yi haka? Sai ta ce miji yarta shi ya mata ciki. Na ce ta yaya? Saurayinki ne? Ta ce a'a. Ya aka yi? Shi ta ce min tun lokacin da yarta ta samu ciki, iyayenta suka umarce ta da ta dawo gidan yarta ta zauna tana taya ta ayyuka da makamantansu. Tun daga lokacin da ta zo, mijin ya kwallafa ainihin rai a kanta. Ƙarshe dai har ya shawo kanta ya yi mata wannan abu. Sai na ce to ta tsaya ta yi min li'irabi, ta yi min daki daki, dalla dalla, kuma kar ta ɓoye min komi. Wanda suka sani a wancan lokacin, idan ka zo min da labari nakan ce ka gaya min gaskiya, ka kai min ƙarya, domin da zarar na fara bincike na gaskiya ko ƙarya a ciki, to duk san taimakon da nake maka nakan cire hannu na in ƙyale ka, tunda tun farko baka gaya min ƙarya ba. Kamar likita ne, cikin ka na ciwo, ka je ka ce mishi ai kanka ne ke ciwo, kaga zai mai da hankali akan gurin baka maganin ciwon kai, kuma duk tambayan da zai maka ne akan abubuwan da suke kawo ciwon kai. To ni ma wancan lokaci haka nake yi. Na yi mata tambaya, na ce ki gaya tsakaninki da Allah me yake faruwa, ya haka haka ya faru? Ta ce eh, wani lokaci yakan shigo ɗakin ta su yi hira har su kai 11, 12 suna hira. To da haka har ta saki jiki da shi. Wani lokaci za ta shiga wanka ta fito daga ita sai tawul. Ina so ku underlining wannan watan. Zan shiga wanka in fito daga ni sai tawul, zan shafa mai a gaban shi, kuma zan ɗauko kayan bacci in sa. To ku gaya mu, duk mai hankali ya san yadda labarin zai ƙare. To kaɗan dai daga cikin abubuwan da aka yi kenan har ya fara ganin jikinta, ya fara sha'awarta. Kun san namiji in yana son abu, ba irin kalaman da zai yi wanda ba zai yi ba domin ya shawo kan abin da yake so, musamman ma aka ce maka mace. To daga nan wannan abu da har ya faru, suna ta fita tun ana yi a gida, har suna tsoro kada a kama su, kuma suka zuwa suna yi a hotel da dai makamantansu. Ciki ya yanzu wata 4. Wancan kuma ta riga ta haihu, tana jigo, ita kuma ga cikin wata 4. Yaya kenan? Ba ina so in gaya muku menene ya faru ba ko kuma menene ƙarshen labarin, a'a, ya za mu magance irin wayannan abubuwa wanda suke faruwa a gidajenmu? Ba ta wannan yarinya kaɗai ba, a'a, akwai misalai misalai ire-ire da ya faru a gidaje. Kila wani da ke kallon zai ce ƙwarai salon gani ma taɓa faruwa a layinmu. Wani zai ce a'a, ni a gidanmu ma ya faru. To kun ga akwai kurakurai a cewa budurwa ne ainihin balagaggiya za ta riƙa zuwa tana abin nan. Mu a da dai mun san tsofaffi su suke zuwa, akan tura su je su kula da ainihin renon ciki da har a haihuwa, har a yi kaza a yi kaza da ainihin makamantansu. So an ce da muguwar rawa ga rikin tashi. Don Allah iyaye mu riƙa kiyayewa, mu riƙa kiyayewa, domin irin wannan abubuwa ba kyan ji, ba kyan gani, kuma ba ma kyan ma ba da labari. So muna fata don Allah mu san yadda za mu riƙa gudanar da al'amura na ainihin gidajenmu. Muna da al'adu masu kyau tun daga aure har haihuwa har renon har kaza kaza kaza, amma yawanci duk an yadda shi an ɗauko wasu abubuwa daban. To muna fata za a rage kiyayewa. Muna godiya ƙwarai da gaske dangane da yadda kuke kallon ainihin shirye-shiryenmu na Salinga TV. Kuna sharing din videos ɗinmu, kuna kuma ainihin commenting da kuma liking da kuma new subscribers kullum muna samu. Alhamdulillah, mun gode. Salisu Umar Salinga nake cewa kullum dai mu zama mutane na gari. Wannan zaɓe da ke zuwa, Ubangiji Allah mana zaɓe nashi ba namu ba. Allah shi taimake mu, amin.